الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. Ya Allah, ka taimake mu, ka ni'imta mu, ka suturta mu, ka wadata mu, ka azurta mu, kare mu sharrin masu sharri, kare mu sharrin mahassada, maƙiya, 'yan baƙin ciki, 'yan sa idanu, miyagun mutane, miyagun aljanu, miyagun ƙaddarori. Ubangijin rahama, wannan nasara da ka ba mu, Ubangijin rahama, Allah ka ba mu da iyawanmu, ka sa mana hannu ciki, ka taimaki wannan bawa naka da ka taimaka, ka taimaki wannan bawa naka da aza shi bisa ga nasara, ya ba shi ikon riƙon jihar ga cikin sauƙi, ya ba shi ikon riƙon jihar ga cikin sauƙi. To gani ni ai duk sun yi hai gaba ɗaya. Allah Ubangijin rahama ya sa mai hannu a cikin wayannan tahiya tashi. Ubangijin rahama, Allah ka ba mu nasara wannan damana da ke tafe. Wayannan muƙarrabai ko in ce wayannan shugabanni namu da ke saman wannan high table, Ubangiji Allah ka taimake mu gaba ɗaya da mu da su. Ubangijin rahama, Allah ka taimake su su ba gwamnati shawara, shawara wadda za ta tsirar da jihar Zamfara gaba ɗaya. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Ƙungiya tamu ta I Stand with Zamfara Central in support of Dr. Dauda Lawal Dare. Wannan ƙungiya dai ƙungiya ce wadda ta daɗe da assasuwa, wanda founder na wannan ƙungiya shine babanmu wanda kuke gani a higher table, Alhaji Ahmad Almajir, wanda shi a makasudin assasa wannan tafiya da muke kai a yanzu. Wanda wannan ƙungiya ta yi ƙoƙari sosai, ta ba da gudunmuwa 100% akan wannan tafiya domin ganin ɗan takararmu, gwamnanmu na gobe in Allah ya yarda ya kai inda ake so. Ta ba da gudunmuwa 100%, wanda mun yi iya bakin ƙoƙarinmu domin ganin ƙungiyar ta tsaya tsayin daka domin kowa ya santa. To alhamdulillah, gwamna ma wanda za a rantsar gobe Allah ya kai mu, ya muna alƙawura da yawa akan wannan tafiya domin ganin irin ƙoƙarin da ya ga mun yi. Wanda wannan ƙungiya tun farkon farawarta ta fara ne daga mutum biyu, uku, huɗu har ta kai illa masha Allah yanzu. Ta ba da gudunmuwa sosai. Babanmu, akwai lokacin da ban taɓa mancewa mun zo mun fara tafiya wannan ƙungiya. Mun yi wahala, sai mu je nan muna yaɗa manufofinmu tun daga social media, mu bi unguwa unguwa muna cewa don Allah a so ɗan takararmu, wato Dauda Lawal Dare, domin ganin ya kai gaci. Wasu suna muna dariya, suna ganin ba za mu iya ba, ba za mu kai ba, mu ba mu ma san me muke yi ba. Sai mu zo muna kawo mai kukanmu, shi kuma sai ya ce to mu yi haƙuri. Insha Allahu, in dai mun ka dage, in Allah yarda za mu kai gaci, kuma ƙungiyarmu insha Allahu ita ma Allah zai taimake ta. Ta dalilin haka ya ba mu gudunmuwa ta financial da wayoyi da mi waɗanda mun kai amfani da su domin yaɗa manufofinmu. Ubangiji Allah saka mishi da alkhairi. Muna ƙara godiya ga kuma waɗanda na zo nan wurin, illa dai iya abin da zan ce kenan akan wannan tafiya. Ubangiji Allah ya muna jagoranci. Assalamu alaikum.
Tara mu a wannan wuri a wannan lokaci mai albarka. Alhamdulillahi, na zo wannan wuri ne domin in wakilci babana, Alhaji Umar Lawal Dare, kuma babban yaya ga mai daraja gwamna His Excellency Dr. Dauda Lawal Dare, sabon gwamnan mu da za a rantsar a gobe Litinin 29 ga wata idan Allah ya kai mu. Kuma zan yi amfani da wannan dama domin godiya ga dukkanin al'ummar da suka samu zuwa wannan wuri. Abu na biyu kuma zan yi amfani da wannan dama domin in gabatar da wannan takardu na kama aiki ga wasu sababbin membobi ko in ce officials na ita wannan ƙungiya. To, akwai Hajiya Saratu Abdullahi, wadda aka yi appointing a matsayin vice chancellor, vice chair lady. Ba mu sani ko tana kusa. Babana Alhaji Umar Lawal Dare, kuma babban yaya ga mai daraja gwamna Dr. Dauda Lawal Dare, domin in gabatar da wannan takarda a gare ki ta zama vice chair lady ta wannan ƙungiya mai suna I Stand with Zamfara Central in support of Dr. Dauda Lawal Dare PhD 2023, wanda yake wannan mukami da aka baki, An baki shi ne bisa ga duba irin ƙwazonki da jajircewarki da irin gudunmuwa da kika bayar a wannan jam'iyya da wannan ƙungiya da kuma ci gaban jihar Zamfara da tafiyar Dr. Dauda Lawal Dare baki ɗaya. Jam'iyyar PDP da wannan ƙungiya da tafiyar gidan Dr. Dauda Lawal Dare da kuma ci gaban jihar Zamfara baki ɗaya. Ina taya ki murna akan wannan nasara. Madadin babana Alhaji Umar Lawal Dare, babban yaya ga zaɓaɓɓen gwamnan jihar Zamfara wanda za a rantsar gobe idan Allah ya kai mu. An baki mukami na chair lady na wannan ƙungiya mai suna I Stand with Zamfara Central in support of Dr. Dauda Lawal Dare PhD 2023. Wanda yake wannan appointment naki ya samu asali ne duba da irin jajircewarki da gudunmuwa da kika bayar a tafiyar PDP, da irin gudunmuwa da kika bayar a wannan ƙungiya, da gudunmuwar da kika bayar a tafiyar gidan Dr. Dauda Lawal Dare da kuma ci gaban jihar Zamfara baki ɗaya. Ina amfani da wannan dama domin in gabatar da wannan takarda a gare ki a madadin shi a matsayin chair lady ta wannan ƙungiya ta jiha baki ɗaya. Ina miki murna.
To kuma muna ga rashin haɗin kanmu ne ya jawo muka yi sakaci, kawai kullum aka zo sai a wuce mu, sai mulki ya faɗa wani wuri. To bisa ga wannan ne sai muka ƙirƙira wata ga ƙungiya ta I Stand with Zamfara Central. Muka yi ta yaɗawa, muka yi ta ƙoƙarin mu jawo hankalin wayanda ma ba 'yan Central ɗin ba su goya ma Central ɗin baya domin a ci nasarar dawo da mulki wannan gefe, tunda ya kamata a yi karɓa-karɓa. To kuma ba a san inda alferin Allah yake ba. Ba mamaki Central ɗin da aka ta tsallakewa, ƙila alferin yana nan a wurinta. To kuma ga alamu na yanzu an gani, da alfarma Annabi za a ga cewa in Allah ya duniya nan manzo, irin mulkin da wannan bawan Allah zai kasance ya shugabanta, da izinin Allah sai kowane yanki ya kwaɗaitu da amma ban mulkin Gusau ma ba ko cikin Central ba. In Allah ya duniya dan manzo. Ina da yaƙini da wannan. Dalilin da yasa nake da yaƙini da wannan, saboda mun san wane ne muka je muka tilasta muka ce sai ya zo ya takara. Shi tilasta shi muka yi, wallahi ba ra'ayin shi ba ne. Mun yi tsaye tun yana baya so baya so, saboda babu abin da wannan mulki zai bashi wanda ba Allah bai bashi ba. Duk abin da rayuwar da yake yi, babu mai mulkin da ke wannan rayuwar. To kaga babu abin da yake nema. To sai maga irin shi da zai zo ya haƙura ya shugabanci lamarin, kuma ganin ya fito daga gidan tarbiyya, kuma ya fito daga inda ake da al'ummar da yawa, sai muna ganin nasarar za ta zo nan. Domin babu inda ƙuri'a ta kai yawan ƙuri'ar mutanen Gusau. Sannan mutanen Gusau ba wai mu mutanen banza ba ne, muna da tarbiyya gurgurun tarbiyya, kuma ana tafi tare. Mu muka yi tsaye aka ta kokowa aka samu jihar nan. Illa an taru ne an raba kanmu, an raba kan buzu da ba'az ba ne. Sai aka nuna kamar mu 'yan birni daban muke da mutanen da suke karkara, kamar ko ba na ƙiyayya da su ko wani abu, bayan kuma ba haka ba ne, dukkan mu masoyan juna ne. Mu asali ma sunan Gusau ɗin ko zo Gusau abi ne ya gusa. To mu so muke baƙi su zo abin su ya gusa. In ka zo da 'yan riga ka samu gida a Gusau. Mu haka muka sani kuma haka ake tarbiyyar mu. To amma kuma sai aka da aka mayar da su, aka gaya masu wancan mutane cewa mu kuma maƙiya ne. To ban san ita inda muka zama maƙiya ba, tunda mun zo mai accommodate, mun rungume ka, mun baka gida, mun baka mata, mun baka riga, mun baka komai, kuma a ce mu ne ba ma san ka. Kaga ba zai yiwu ba. To yanzu da Allah ya sa muka ɗan ansa, to ina da yaƙini za a ga abun da zai bada mamaki. Saboda ko ba komai, addu'a al'umma ba ta faɗuwa ƙasa banza. Addu'a al'umma ne ta kai mu ga wannan nasara. To kuma zalika ga addu'a nan na gani al'umma sun ci gaba da yi. Ta me? Ta Allah ya shige masa gaba. Kada Allah ya bashi, kala Allah ya bashi da iyawarsa. To wannan addu'a da al'umma ke yi, ai ba za ta faɗi ƙasa banza ba. Haka yake. Saboda haka da alfarma Annabi sallallahu alaihi wasallam sai an ga mulki na ban mamaki a Zamfara. Insha Allahu Najeriya ɗungurungum sai ta dawo ta yi koyi da Zamfara. Muna tsammanin daga wannan ƙarni da alfarma Annabi sai ma an dawo an ce shugabancin ƙasa ma mu riƙa a Zamfara da alfarma Annabi sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka ku ci gaba da addu'a, musamman ku mata, ku yi ƙoƙari ku ci gaba da yi mana addu'an nan, ku yi shugaban nan naku addu'a, Allah ya shige mishi gaba.
Sannan ku yi addu'a Allah ba da ainihin arziki da ƙarfin gwiwar da za a taimaki 'ya'yanku, domin yara su tashi su samu ilimi, yara su samu sabgayi ta kasuwanci, sannan mazajenku su samu abin yi domin ku samu abinci a gida kwance. To wannan addu'a ita za ku ci gaba da ita, kuma ku jajirce. Kun jajirce lallai, kun nuna mata sun jajirce, sun yi duk abin da ake. Kun yi ƙoƙari iya na ku yi. Allah ya saka muku da alheri. Mu kuma Allah ya ba mu ikon gano mata iyayenmu ne, mata iyayenmu ne. Allah ya sa mu ƙara riƙa ku da daraja. Allah ya ce mu riƙa ku da daraja. To kuma muna son daga wannan ƙarni ku fita cikin wannan wahala da alfarma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. To wannan shine fata na gare ku. Salamu alaikum.
Kyaututtuka na musamman da an ka samu ƙungiya ta assasa domin bayan wa waɗannan jajirtaccen mutane da aka gare mu cikin wannan ƙungiya. To za mu fara da Alhaji Umar Lawal Dare, wanda Honorable Faruk Ahmad Almajir ya wakilta. Honorable Faruk, bismillah. Wannan award.
Cewa wannan ƙungiya, dukkan wani abu da gwamnatin jiha za ta yi, idan wannan ƙungiya ba ta zama na ɗaya ba, to za ta zama na biyu a cikin wannan al'amari. Sannan kuma abu na biyu, ina amfani da wannan dama domin in isar da wata kyauta daga gare shi, wanda yake na ba da kuɗi naira 20,000 zuwa ga wannan ƙungiya domin samun ci gaban wannan ƙungiya. Ina godiya sosai.
Insha Allahu sako kuma zai kai gare shi. Allah ya saka da alheri.
Na nuna sanin abin da muka yi. Muna godiya gare ku, Allah saka da alheri. Da wannan nima nake ba da ta gudunmawa ta naira 20,000 ga wannan ƙungiya. Insha Allah sai a ba da rumana.
Ina ma 'yan uwana mata sannu da zuwa isowa wannan taro lafiya. Ina ma uwayena maza barka da isowa wannan taro lafiya. Yadda kowa zo wannan taro lafiya, Allah ya kai shi kowa, Allah ya mai da kowa gidan shi lafiya. Wannan rantsuwa da za a yi gobe, Ubangijin girma, duk wanda ya zo Allah ya kai shi gida lafiya, kuma Allah ka sa a yi lafiya a ƙare lafiya. Muna ma babanmu, yayanmu godiya da assasa wannan ƙungiya, Allah ya saka mashi da alkhairi. Mun gode ƙwarai, Allah ya saka da alkhairi.
To, alhamdulillah.
Allahumma salli ala sayyidina Muhammad sallam. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad.
To za ku ɗan to masu kallonmu da sauraronmu, da kamar yadda kuke kallo, muna tare da jagororin wannan ƙungiya, amma Hausawa na cewa waƙa ga bakin mai tafi daɗi. Honorable, gashi mun halarci wannan walima wadda aka gudanar da ba da kyaututtuka, ma'ana award a turance. Da farko, menene sunanka?
Sunana Faruk Ahmad Almajir Gusau.
To kasancewa kana ɗaya daga cikin waɗanda aka gayyata ko kuma wanda suka shirya wannan walima, menene makasudin shirya wannan walima da aka yi a yau?
Alhamdulillahi, kusa in ce ni an gayyaci uba gare ni, Alhaji Umar Lawal Dare, yaya ga mai daraja gwamnan jihar Zamfara Dr. Dauda Lawal Dare, wanda saboda yanayi na ayyuka da kuma shirye-shirye na rantsuwa da za a yi gobe, ya ce in zo in wakilce shi wurin ita wannan walima. Alhamdulillahi, na ji daɗi sosai bisa ga irin yadda na ga 'ya'yan wannan ƙungiya sun jajirce, sun ba da gudunmuwa domin samun wannan ci gaba da aka samu na wannan sauyin gwamnati. Sannan kuma abu na biyu da ya ƙara burge ni shine irin yadda suka zaƙulo a haziƙan mutane waɗanda yake mutane ne waɗanda suka san darajar al'umma, waɗanda suka ba da gudunmuwa a wannan tafiya, suka karrama su. Wanda yake na zo na anshi wannan, in ce maka karramawa a madadin babana Alhaji Umar Lawal Dare Gusau, babban yaya ga mai daraja gwamna Dr. Dauda Lawal Dare.
To menene ya burge ka a wurin wannan walima da kuma wannan kyautuka da aka bayar a wannan wuri?
Alhamdulillahi, abin da ya burge ni shine kusa in ce maka ni dai a wannan wuri da na zo ina ganin dukkanin waɗanda na ga an ba wannan kyaututtuka Mutane ne waɗanda yake sun cancanta, jajirtattu, waɗanda na san cewa lalle sun ba da gudunmuwa 100% domin ceto jihar Zamfara daga cikin halin da take ciki. To bisa ga irin wannan tunani da na ga wannan matasa sun yi na wannan ƙungiya, to na jinjina musu sosai, kuma ina roƙon Allah Subhanahu wataala ya saka musu da alkhairi, kuma yana roƙon Allah Subhanahu wataala mu da Allah ya ɗora mu wannan nauyi, da mu da shi babanmu Dr. Dauda Lawal Dare, Allah ya ba mu ikon sauke wannan nauyi da ke kanmu. Allah shi ja mishi jagora, Allah shi sa mishi hannu a wurin gabatar da wannan mulki, Allah shi ba shi ikon kawo ƙarshen matsalolin da ke damun jihar Zamfara, musamman matsalar tsaro, matsalar kiwon lafiya, matsalar ruwan sha da ake fama da ita da dai sauransu.
To kasancewa kuna ɗaya daga cikin masu rubuce-rubuce da kuma yaɗa wayannan manufofi tun kafin tsayawar His Excellency da Dauda Lawal Dare, har aka tsaye da shi, har aka yi zaɓe, har ya ci.
Na'am.
Kun ta rubuce-rubuce a da kuna adawa, yanzu kuma gashi Allah ya baku gwamnati.
Na'am.
Yanzu za a zanki adawa da ku.
Na'am.
Akwai wani shiri da kuka yi na karɓar 'yan adawa a kowane lokaci a wannan gwamnati?
Eh to, alhamdulillahi, kamar yadda ka faɗi, lalle tabbas ana adawa da mu. An yi adawa da mu sosai, wanda yake an ci mutuncin mu, an biɗi rayuwar mu, an muna hasarar dukiyoyin mu. Amma wannan ba shi zai sa mu mu ce sai mun rama ba. Domin idan ka duba shi gwamna, ya aka ce yau wannan an zaɓe shi a matsayin gwamna, to ya Allah kana jam'iyyar NMR ko kana jam'iyyar APGA ko kana jam'iyyar PDP ko kana jam'iyyar APC, daga ranar da aka ayyana shi a matsayin governor elect kuma aka rantsar da shi, to ya zama gwamna na kowa. To ina mai tabbatar maka cewa Dr. Dauda Lawal Dare mutum ne mai tunani, mai ilimi, kuma wanda ke kwatanta adalci. Kuma muna da tabbacin cewa da ɗan APC da ɗan APGA da ɗan PDP, dukkanin wanda yake ɗan jihar Zamfara da baƙo da zai zo baƙunci jihar Zamfara, Dr. Dauda Lawal Dare zai yi ƙoƙari wurin ganin ya kare martabarsu, dukiyoyinsu da rayukansu da jinainansu. Kuma insha Allahu magana ta adawa babu. Wannan ba lokaci ba ne na adawa, lokaci ne da za a yi ayyuka na raya ƙasa, na raya jiha, domin wannan jiha ta ci gaba. Sannan kuma ina ganin kamar yadda kai magana 'yan adawa ko za mu anshe su, eh tabbas za mu anshe 'yan adawa, amma ba yanzu ba. Mun za mu jira daga yanzu har zuwa nan da shekara 3. Nan da shekara 3 duk wanda ya ga lalle ayyuka na alkhairai da na raya ƙasa da Dr. Dauda Lawal Dare ya yi sun gamsu, ya gamsu da su, kuma ya ga wannan ya cancanta da ya bashi goyon baya, idan ya zo ƙofa a buɗe take, za mu karɓe shi hannu bibbiyu 100%. Amma a hali yanzu ina mai tabbatar maka cewa ba magana an sa 'yan wanka ko 'yan adawa ke gabanmu ba, adawa ba ta gabanmu na ɗaya kenan.
San suna ka kasancewa kana ɗaya daga cikin wanda suka halarci wannan walima da aka gudana a wannan makaranta ta Ɗan Turai Secondary School. Sunanka?
Alhamdulillah, sunana Muhammad Buhari, kamar yadda kowa ya sani. Insha Allah.
To kasancewa ka halarci wannan walima, me ya burge ka a wannan walima da aka shirya yau?
Alhamdulillahi, walima da aka shirya yau gaskiya abu ce wadda ta kasance kusan ta ba mutanen jihar Zamfara, ko in ce Gusau, wani haske. Kuma mutanen da suka yi bayani sun yi bayani, gamsasshen bayani zuwa ga al'ummar da na zo wannan wurin. Kamar shi ainihin founder ɗinta, Alhaji Ahmed Almajir, da ainihin kuma coordinating ɗinta, waton wani something Anas Isa Idris. Bayanan da sun kai gaskiya alhamdulillah mun gamsu. Don da su ake buƙata. Ana buƙatar mutane jajirtattu wa'anda 'yan gani kashe ni, wa'anda dukiya ko wani abu bata gabansu. Ci gaban al'umma, kawo sauyi da maslaha al'umma ita a gabansu. Abin da gaskiya ya burge ni kenan. Alhamdulillah.
To muna godiya.